Dan wasa Olise ya tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace duk da Chelsea na zawarcinsa. Dan wasan Crystal Palace ɗin nan, wato Michael Olise, ya rattaba hannu ne akan sabuwar yarjejeniya ta tsawon shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace duk da cewa Chelsea na zawarcin ɗan wasan. A ranar Talata dai an ba da rahoton cewa kulab ɗin na Stamford Bridge na nazarin biyan kuɗin da suka kai fam miliyan 35 akan ɗan wasan. Amma kuma shugaban Crystal Palace ɗin, wato Stephen Parish, ya tabbatar a ranar Alhamis cewa ɗan wasan mai shekaru 21 ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Olise ya koma Palace ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Reading akan yarjejeniyar shekaru 5 a shekarar 2021, amma da farko ya kasance cikin tsarin matasa na Chelsea kafin ya bari yana da shekaru 14. Dan wasan ya taka rawar gani ne a kakar wasan da ta gabata, inda ya ci ƙwallaye biyu sannan ya taimaka aka ci wasanni 11 a cikin wasa 37 da ya buga, inda ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na shekara a kulob ɗin. A halin yanzu dai na murmura daga raunin da ya ji a kafarsa da yi wa Faransa wasa a gasar cin kofin nahiyar Turai a 'yan ƙasa da shekaru 21.